Fa rundunar sojin saman Najeriya ta ce jirgin ta ƙirar C-130 da ya sauka a ƙasar Burkina Faso kwanakin baya sakamakon matsalar na'ura, yanzu haka ya isa ƙasar Portugal domin a gyara shi. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar, Air Commodore Ehimen Ejodame, ya fitar ranar Juma'a da maraice ta ce jirgin ya isa gurin gyara na Ogma da ke birnin Lisbon a ƙasar Portugal a ranar Juma'a cikin aminci. Haka zalika ya ƙara da cewa matukan jirgin da sauran sojojin da ke cikinsa suna cikin ƙoshin lafiya. Jirgin ya tashi ne daga birnin Banjul na ƙasar Gambia, inda ya isa Portugal bayan ya samu taimakon wani jirgin ɗaukar kaya domin isa gurin gyara. A farkon watan Disamba ne jirgin saman dakon kaya na sojojin saman Najeriya ɗauke da sojoji 11 ya yi saukar gaggawa a birnin Bobo Dioulasso na ƙasar Burkina Faso sakamakon matsalar na'ura. Sai dai nan take gwamnatin Burkina Faso ta tsare shi tare da sojojin da ke cikinsa. Daga bisani ƙungiyar AES ta ƙasashen Burkina Faso, Jamhuriyar Nijar da Mali ta yi zargin cewa ta tilasta masa sauka ne saboda ya shiga sararin samaniyar Burkina Faso ba tare da izini ba. Har sai da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aika ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar zuwa ƙasar Burkina Faso gurin shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore domin ya bashi haƙuri. Wata sanarwa da mai magana da yawun Tuggar, Alƙasim Abdulkadir, ya fitar ranar Laraba da ta wuce ta ce ɓangarorin biyu sun warware batun cikin lumana, inda daga bisani aka saki jirgin da sojojin na Najeriya. Me za ku bayyana dangane da wannan dambarwa da aka dan samu da kuma cece kuce da aka samu saboda saukar gaggawa da sojojin Najeriya suka yi da jirgin yaƙin su a ƙasar Burkina Faso, wanda hakan ya sa hukumomin ƙasar suka kama shi tare da tsare sojojin? To fa, 'yan sanda sun kama 'yan bindigar da bidiyon su ya yaɗu sosai suna nuna makamai da kuɗaɗe a Kwara. Tirƙashi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wasu mutane guda biyu da ake zargin 'yan fashin daji ne da garkuwa kuma da mutane a jihohin Katsina da jihar Zamfara da Neja da kuma jihar Kwara. An kama su ne a ranar 19 ga watan Disamba a yankin Komen Masallaci da ke ƙaramar hukumar Kiyama ta jihar Kwara. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama sunansa Abubakar Usman, wanda aka fi da Siddi, shine wanda aka gani a bidiyon da ya yaɗu yana nuna makamai da kuɗi, yayin da na biyun shine Shehu Muhammad Gide. Jami'an tsaro sun ƙwato babur Honda 125 da kuɗi kimanin naira 500,000 da bindigar AK-47 tare da harsasai har guda 20. 'Yan sanda sun ce bincike ya nuna cewa su mambobi ne na wata ƙungiyar 'yan fashin daji da ke addabar jihohi da dama, kuma suna hada-hadar samar da makamai. Rundunar ta ce waɗanda ake zargin suna ba da haɗin kai ga masu bincike, tare da buƙatar jama'a su riƙa bayar da sahihan bayanai domin taimakawa ayyukan tsaro. To muna ci gaba da addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara tona asirin waɗannan 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya waɗanda suke hallaka mutane babu gair babu dalili ko kuma kama su domin karɓa kuɗin fansa. Muna kuma ci gaba da addu'a Allah madaukin sarki ya baiwa jami'an tsaron Najeriya nasara tare da sa'a wajen fatattaka da kawo ƙarshen 'yan bindiga da 'yan tayar da ƙayar baya.